Billahi samiul alim min shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yahaya Umar, wanda aka fi sani da Malam Yahaya. Na zo wannan wuri mai albarka ne ba don komai ba, don in jajanta ma 'yan uwana musulmai masu imani irin halin da muke ciki a yanzu. Babu ko shakka babu, Allah ya jarabce mu da wani ciwo, ko in ce wata annoba, wa ita coronavirus, COVID-19. Don haka muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya takaita mana wannan al'amari. A almuhim ɗin anan shine an yi amfani da wannan corona. Lallai ba mu ce ba ciwo ba, akwai ciwo ko shakka babu, amma irin takunkumin da aka samu musulmai bai kamata a sa musu ba. Irin hana musulmai da aka yi rawar gaban hantsi bai kamata ba. Dalili a nan wurin, mun gani a baya daban-daban ire-iren in annoba ta zo. Duk da dai annobar ta zo, gwamnati ta yi iyayinta dangane ta ga ta hana ɗan wannan garin ya zuwa wannan garin, amma kuma an hannu ai ba a hannu ba. Sai ka ji an ce wane ya taso daga wani wuri, yana ɗauke da wannan ciwo, ya kai ya zuwa wannan gari, 'yan wannan gari sun kamu da shi. Akwai yanda za ta yi, wani zai ɗauko ta daga wani gari ya zo wani gari. Lallai gwamnati akwai yanda za ta yi ta hana wannan abin, amma kuma gaskiyar lamari ba ta yi ba. Sai ka ji an ce wuri kaza ba su da wannan ciwo, amma kuma ɗan kwana kalilan sai ka ji an ce akwai wannan ciwo a wuri. To shin wannan ciwo haka nan kawai ya ɓulla ta ƙarƙashin ƙasa, ko wanne ya kawo shi? Mu sani da mu da ake mulki da waɗanda suke mulki mu dukan bayi ne mu na Allah. Mu sani cewa ila yawmil qiyamati Allah sai ya tambayi shugabanninmu irin mulkin mu da suka yi. Mu sani akwai wani tarihi da ya zo, ko wani hadisi da ya zo, akwai wata baiwar Allah da ta tsara wata mage a gidanta ba abinci, har magen nan ta kai ga matsayin ta cutu, ta cutu, ta cutu. A wani ƙaunin ma aka ce ta mutu. Dalilin wannan magen ya sa wannan mata ta shiga wuta. To amma a yanzu Allah kaɗai ya san iya adadin muminai bayan Allah, mutane na ƙwarai waɗanda suke kwana da yunwa su tashi da ita, a wannan lokacin ba su da shi. Kuma wani abin al'ajabi, gwamnatin lallai ta sa doka akan wannan abu, mutane ba shiga ba fita, ba inda ake zuwa. Amma ni ɗinnan shaida ne, na ɗauki yarinya zan kai ta asibiti, an tare mu saboda ni talaka ne, ba ni da komai. An tare mu, an shanya mu da ni da yarinya nan mu tsaya a rana, ai mun taka doka. Amma ga masu motoci suna zuwa suna wucewa, ana "Sorry sir", ana "You welcome sir", ana "Safe journey sir". Kaga ashe dokokin da gwamnatin ƙasar nan take sawa suna amfani ne kaɗai akan wani ɓangare, ba sa amfani akan gaba ɗaya ɓangaren juna. Lallai waɗanda ake sara musu nan ana cewa su dawo lafiya, ana ce musu sannu da zuwa, su kowace irin doka za a sa ba su da wata matsala a cikin rayuwarsu. Amma talaka a yanzu yunwa yana fama da ita, ga tsananin talauci, ga tsananin rashin lafiya, ga tsananin komai ma ya ta'allaka akan talakan ƙasar nan. Sannan idan aka ce wannan cuta, mu yanzu ba ma cutar coronavirus ba ce ba ma damuwar mu, cutar cizon sauro, malaria, wallahi ita ta fi damun ma fiye da komai. Dan ne har ya zuwa yanzu ban taɓa ganin wanda ya ce ya gani wanda ya kamu da cutar COVID-19 da idanunsa ba, sai dai mu ji a labari. To ba na shakka akan haka in ce ƙarya ne, ban ce ƙarya ba ne, akwai ta, na yadda akwai, amma a ina masu itan suke? Cutar da take damun mu daban, abin da ake tsare mu akan shi a gallaza mana daban. Ba a taimake ka ba, an tsare ka a gidanka, kai ɗan ƙasa ne, kana da haƙƙi akan ƙasar nan. Kai wani abin al'ajabi, wallahi talaka yana iya buɗe baki, ko yana ma buɗe baki ya ce bai ma san amfanin gwamnati akan shi ba, ko bai yi laifi ba, saboda wani zaka same shi bai ma san ina aka nufa ba, ballantana ina aka taso. To don haka ina kira da waɗannan mahukunta, ku ji tsoron Allah, ku sani talakawan nan da kuke tsare su a gidajensu, kun hana su su fita, kuma kun ji ku taimaka musu, ku sani su suka zaɓe ku. Ila yawmil qiyamati Allah Ta'ala zai yi bincike akan wannan irin mulkin da kuke gudanarwa. Da haka wannan.
Ƙalubale ne a kanku, soyayya da ku ta kawo mana haka. Shi yasa muka fito mu ja hankalinku don ku gyara, ku duba ku gani lallai mashawartan da suke baku shawara, musamman ta inda za a taimaki talaka, a gaskiyar lamari ba sa baku shawara da ya kamata. Lallai babu shakka a canza tunani akan yadda za a taimaki talaka, domin taimakon da ake yi masa a ce an kai baya zuwa hannun shi. Ko shakka babu, ni a yanzu ɗin nan ban ma taɓa ganin wanda aka ce an bashi daidai da ƙwayar shinkafa ɗaya ba, ko ƙwayar masara, ko ƙwayar Indomi, ko taliya. Don haka ya ku jama'a, musamman masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku tabbatar da cewar abin da aka zaɓe ku ku yi ba shi kuka yi ba. Kun tafi wurin mulkin nan ne kuna amfani daga ku sai 'ya'yanku, sai abokanku, sai 'yan uwan matayenku. Don haka ku ji tsoron Allah, ku tabbatar da cewar ila yawmil qiyamati Allah zai bincike ku akan wannan. Kuma insha Allahu nan gaba za mu ƙara zuwa a wani lokaci mu bayyanar da yaya sahabban manzan Allah suka gudanar da mulkin su, yaya Sayyidina Umar ya gudanar da wani bincike ta dalilin wani al'amari da ya taso a tsakankanin sahabbansa akan wani bawan Allah. Insha Allahu za ku ji mu ɗauke da wannan abin in Allah ya so ya yarda. Mutuƙar gwamnati bata canza ba, bata canza akan zaluntar talaka ba, ba za mu taɓa canzawa daga gaya mata gaskiya ba. Wannan magana muna yin ta ne sakamakon da yawan mutane ana cewa mu ɗaliban ilimi ba ma yin magana, ana cewa ɗaliban ilimi suna tare da gwamnati. To ko shakka babu, mu in ma muna tarayya da gwamnati, muna tarayya da ita ne ta wajen mu gaya mata gaskiya. Ruwanta ne ta ɗauka, ruwanta ne kuma ta sa ƙafa ta shurar. Insha Allah wannan somin taɓa ne aka yi wannan bidiyon, masu armashi da mahimmanci suna nan gaba za su biyo insha Allah. Wassalamu alaikum.